An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla ahadukum lin-nasi falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wal-kabira wa idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku idan ya himmatu zai yi sallah, Annabi tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce to ya rinka takaitawa, kada rinka jan dogayen surori. Dalili, manzo Allah yake cewa inna fihim ad-da'ifa, saboda a cikin waɗanda kai limami kake ja sallah, kake jan su sallah, akwai da'ifan mutane masu rauni, wanda ƙila wani kafa ɗaya gare shi, ƙila na fama da ainihin matsala dai ta gajiyawa. Wasaƙima, akwai marasa lafiya masu fama da ciwon kafa, wani ciwon basir, musamman a wannan lokacin ma da basir yayi yawa. Ka je ka dinga jan dogo sura, ba mamaki kafin ku kammala sallah wani alwala su zawar wani ko ya ta mutsike mutsike. Wal kabira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wanda sun manyanta, mana tsufa ya kama su, ba su iya jure tsayuwa. Wa idza salla ahadukum li nafsihi, amma idan ɗayan ku zai salla da kanshi shi kadai, shine limami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yutawwil ma sha'a, to sai ya tsawaita sallarsa yadda ya ga dama, amma zai sauke Qur'ani da shi ya ga dama. Saboda yan uwa, a kodayaushe shi musulunci yana ɗauke da sauƙi da yawa. Akwai limamin da yana jan mutane sallah, ma mun shi haushinsa suke ji, saboda baya lura da su waye suke bayan shi. A ƙa'ida in mutum zai ja sallah sai ya waiwaya ya ga suwaye a bayan shi, waɗanda ko da za a sauke surori 5, 6, 7 ne, wannan a shirye suke ko yaya. Akwai ɗaya ruwayar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisin yake cewa idan ɗayan ku zai yi sallah fa yukhaffif, ya rinka takaitawa, fa inna fikum as-saghira. Manzo Allah ya ce saboda a cikin ku akwai ƙananan yara, wal kabira akwai manya wanda sun riga sun manyanta, wa dha'ifa akwai masu rauni, wa dhal hajja akwai masu bukatu kuma. Ma'ana wani an kira sa a waya ne ana son ganin shi a wani guri, sai ga an kabbar sallah za a yi sallah, sai ce bari ya tsaya ya yi sallah. Idan ka kuskura ka ja dogon sallah, zuciyarsa za ta fita daga cikin sallar ta koma zuwa inda ya tunkara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa saboda waɗannan dalilan, ga manyan mutane, ga ƙananan yara, ga masu cututtuka, ga masu uzurruka, annabi ke ce ku rinka takaitawa. Saboda limamai da Allah ku rinka tausayawa mamu. Saboda watan ita cikar sallah natsuwarta yana da alaƙa ne da natsuwar zuciya. Ko shakka babu sallar wanda yake sallah zuciyarsa tana wani guri, sallarsa tana cikin haɗarin ƙin amsa. So ko daga lokacin da ka tsawaita bayan ga uzuri a gaban shi, ko ga damuwa, ga cutar basir ta dabe bai shiga irin ta mutsu mutsu, babu nutsuwa. Yana sallah a nan hayin ojo, zuciyarsa tana sabon gari, wani ma tana wajen, tana cikin garin Kaduna, wani ma tana jihar Kano, wani ma ga daidai inda dai ya hara. So da haka da Allah a rinka takaitawa. Sannan babu laifi limami ya rinka rabawa. Wata rana ya tsawaita karatu, wata rana ya gajarta shi, wata rana ya tsaka-tsakiya. Jan doguwar sallah kamar yadda muka sani a tsari na addinin musulunci, annabi yakan yi, amma ya fi a sallar shi ta dare. Dan akwai wata rana hadisin da aka samu daga Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana tsayuwar dare, ya tashi zai sallah, Anas dan Malik ya tashi ya bi shi sallar dare, sai da manzon Allah ya sauke Baqara, manzon Allah ya sauke Ali Imran, manzon Allah ya sauke Nisa'i, manzon Allah ya sauke Ma'ida. So ka gani wajen ayoyi guda nawa. Su da haka ashe in za ka yi sallah kai kaɗai babu laifi ka tsawaita. Wata rana mutanen wani ƙauye sun taɓa kawo ƙarar Mu'adh bin Jabal gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So dai na tsawaita musu sallah, shi ko an tura shi rinka musu limanci. Annabi aka gaya masa, annabi ya kira shi ya faɗa. Har annabi ke cewa da yawa su da yawa daga cikin kwakwa masu tsawwala wa mutane a addini, su matsanta wa mutane. So ana so mutum ya rinka sauƙaƙawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan kuma ma mu kuma ku ji tsoron Allah. Kar a so a rinka so a limami ya rinka sallah yar faki ba yawa sai zunubi. Amma abin da ake so dai a rinka takaita gaskiya, ba a san tsawwala wa mutane, musamman ma na lokaci da imani ya rauni, mutane uzurruka kuma ya musu yawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Hadisi na gaba an samu shi daga Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza, wa ashara bisabbabati wal wusta wa farraja bainahuma, rawahu al-Bukhari. Da wancan hadithin mun manta, rawahu al-Bukhari, Muslim ne wancan wannan makaranta, Bukhari Muslim sun rawaito shi. Wannan shi kuma Bukhari ne kadai ya rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni da mai ɗaukar ɗawainiyar maraya kamar haka miki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yi haka. Tuma ko mun gane, ka gani wannan yatsa ita ce wusta, wannan ita ce asbaba, wannan kuma al-ibhama. Sai annabi ya haka ya ce ni da shi a cikin aljanna kamar tazarar kamar haka take. Ku kalla, ashe annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna ashe in kana kyautatawa marayu kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin aljanna kenan. Ma'ana dai abin da annabi yake nufi ya kai kololuwa ne gurin nuna maka muhimmancin ciyar da ainihin maraya ko ɗaukar ɗawainiyar maraya, karatun shi ne, ciyar da shi, tufafin shi, annabi ya misalta da haka. Mun san aljannar annabi ta fi ta kowa cikin aljanna, amma ku duba yadda annabi ya siffanta wanda yake kula da harkokin marayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan bayani ne domin a nuna mana muhimmancin ɗaukar nauyin marayu. So da aka kai ƙoƙari a rayuwarka duk yadda za a yi a ce kana da maraya ɗaya da kake ɗaukar ɗawainiyarsa. Karatunsa ne, tufafinsa ne, abincin cinsa ne. Shi sa muna kira ga kamsulanmu na nan zuwa board, Honorable Ɗanlami Ibrahim kenan. Nan ya zo har makaranta ya ce ya ɗauki nauyin marayu mutum 10 kacal a matsayinsa na kamsula. Amma ƙarshe sai ya ban mu da wannan marayun mu muke ɗaukar nauyinsu, bayan marayun da muwa muke ɗauka namu na ƙashin kanmu a makaranta. Gashi har maganar da ake har ma za ku sauka daga mulkin, abun kunya kenan. Ka kasa ɗaukar nauyin marayu mutum 10, iyayensu su suka zaɓe ka, gurin Allah ya musu rasuwa suka gajiya. Kana zaɓaɓɓen ɗan siyasa ka ɗauki nauyin mutum 10, aƙalla muna da marayu da sun kai mutum 50. Ka zo ka ce a baka mutum 10, aka rubuta sunansu, aka ce kai za ka rinka ɗaukar nauyi, kuma kai ka sani cewa tun da kake so ɗaya ka taɓa biyan musu kuɗin makaranta. To da haka ji tsoron Allah madaukakin sarki, ka kiyaye saƙo ne muke sa zuwa gare ka duk wanda zai gaya ma. Sannan kuma ƴan uwa a yi ƙoƙari a rinka kula da sha'anin marayu. Da yawa akwai wanda za suna ɗaukar nauyin marayu na karatu sai su gajiya, sai su same mu, sai sanar mana. In sun sanar mana sai mu fito mu tallata wa mutane, wani sai ya ɗora daga inda wancan ya gaza. So kai Ɗanlami kamsilan mu, gaskiyar magana baka cika alƙawari ba, kuma har nan makaranta ka zo ka ɗauki alƙawari a gaban ɗalibai. Wannan marayu da ka ce ka ɗauki nan su so kake mu kore su daga makarantar, ba za mu kore su ba, za su ci gaba da karatu har illa masha Allah. Amma dai abin da muke cewa ka yi alƙawari ka kasa. Akwai ɗaiɗaikun mutane da suka ɗauki mutum ɗaya, biyu, uku, duka Allah Maɗaukakin sarki wasu ya ba su ikon sun sauke nauyi. Muna roƙon Allah ya musu sakayya da alkhairi. Yadda suka ɗauki hidimar ƴaƴan waɗansu, su ma Allah ya sa in sun mutu a yi ɗaukar hidimar ƴaƴansu haka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da haka dai a ƙarshe, a taƙaice dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani akan muhimmancin ciyar da ainihin maraya. Dan akwai wani hadisi ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk yake son zuciyarsa ta rinka laushi to rinka shafa kan maraya. Mu shafa kan maraya, ka je ka shafa kan shi kaɗai yake nufi, ka tausaya masa annabi yake nufi sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ɗanka mai uba ne gobe sunan shi maraya, dan zaka kwanta ka mutu. To a samu taimakekeniya tsakanin al'umma. Idan an mutu an bar mace da 'ya'ya, a kula da ita, inda wanda zai iya aurenta ya ɗauki ɗawainiyarta da 'ya'yanta ya ɗauka. In babu to ka ɗauki ko da nauyin ɗa ne ko biyu ko uku da sauransu. Da haka kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan hadithin yana mana bayani dangane da muhimmancin ainihin ɗaukar nauyin maraya. Kamar yadda ɗaukar nauyin maraya ke da muhimmanci, haka cutarsa kuma take da illa. Ka cuci maraya ba ƙaramar illa ba ce. Ka cuci maraya, Qur'ani ya gaya mana gashi nan ayoyi da yawa cikin suratul Nisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a cikin hadisai ingantattu game da abin da ya shafi illar cutar da marayu da kuma falalar kyautatawa marayu. Da yawa wasu karatu ya gagare su na islamiyya da na boko, sun koma yawon bumbola saboda sun rasa iyayensu, alhali lokacin da suke da iyaye kuma sukan yi haka nan. Duka waɗannan ababe ne na duba da ya kamata 'yan uwa musulmi mu riƙa karkatar da akalanmu cikin wannan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ainihin samu dace. Sai hadisi na gaba shi ma daga Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa da ƙala ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sharru ta'ami ta'amul walimati yud'a.